Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake saduwa a cikin tasharmu mai albarka, wato Taskar Wasanni TV. Idan yau ne ka fara zuwa, ka daure ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, ka yi like, ka yi share domin saura magoya bayan ƙwallon ƙafa su fa'idantu. Ga labaran namu kamar haka. Yau za mu fara ɗan ƙwallo mafi tsufa ne a duniya. Ɗan ƙwallo mafi tsufa a duniya, wato Robert Carmona daga ƙasar Uruguay, yana da shekaru 62 kuma yana buga wasansa a Atlético Nuevo Casabó, wanda ke fafatawa a gasar 'yan rukuni na huɗu a ƙasar ta Uruguay. Sannan sai mabiyin shi a shekaru da shekara 57 shine Kazuyoshi Miura, wanda ya bayyana aniyarsa ta komawa taka leda a Suzuka a kakar wasa mai zuwa. Kada dai a manta, yanzu yana da shekaru 57, kuma wannan zai kasance kakar wasansa ta 40 a matsayin ƙwararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa a duniya. Har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafan nan ta Real Madrid ba ta amshi tayin tsohon ɗan wasanta ba daga ƙasar tsohon ɗan wasanta da ƙasar Spain, wato Sergio Ramos, inda zuwa yanzu har yanzu bata mishi kira ko ɗaya ba a kasance duk da kasancewan shi ɗan wasa na kyauta, in ji Fabrizio Romano. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta karrama magoya bayan nan nata a wasansu da suka sha kashi a hannun Real Sociedad da ci 1-0, inda ta karrama magoya bayan nata ne da ba ta daman kallon duk wani wasa da za su fafata a gidansu da shiga kyauta a matsayin jajirtacciya mai ƙarfin hali da ƙarfin jini na wannan shekara, in ji Mundo Deportivo. A hukumance, an zaɓi Vini Jr. a matsayin gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Real Madrid na watan da ya gabata, wato watan Oktoba, in ji Real Madrid TV. Daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barca, wato Deco, ya ce sabunta kwantaragin ɗan wasanmu Frenkie de Jong yana tafiya daidai domin shi babban ɗan wasa ne mai mahimmanci a gare mu, kuma muna nan muna aiki tuƙuru akan sabunta kwantaragin nashi, sai dai amma mun fi mai da hankali ne akan iyakancewar da aka yi mana. Muna aikin kwantaragin ne a sirrance akan haka domin shi ne tsarina, in ji Fabrizio Romano. Gidan jaridar nan ta 365 Score ta ruwaito cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da take fafata wasa a Ingila da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da take fafata wasa a ƙasar Spain suna sa ido akan ɗan ƙwallon nan na Borussia Dortmund da Germany, wato Karim Adeyemi, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Catalan ta ayyana cewa za ta sa ɗan wasanta na gefe Ferran Torres a cikin cinikayyar domin cimma yarjejeniya tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund wurin ɗaukan ɗan wasan ƙwallon ƙafa Karim Adeyemi, in ji Fabrizio, in ji 365 Score. A wasan da Brazil da Venezuela ne suka kara a shekaran jiya, mai kyamara ya gano cewa ɗan ƙwallon nan na ƙasar Brazil da Real Madrid, wato Vini Jr., ya zagi alƙalin wasa, ya zagi mai horaswa na Venezuela na huɗu da yaren Portugal, inda ya ce mai "Vá a tomar por esse", ma'ana wawan banza kawai, in ji Sport ta ruwaito haka. Bugu da ƙari ne, duk a cikin wasan ne abokin wasan nashi, wato Raphinha, ya janye shi da barin zagin alƙalin wasa na huɗu mai ɗaga allon canji yayin da za a sauya ɗan ƙwallo. Hallau dai a cikin wasan na ƙasa da ƙasa, ɗan ƙwallon nan da tauraruwansu ke haskakawa a ƙasar Saudi Arabia, to Cristiano Ronaldo, ya zurara ƙwallo guda biyu a ragar Poland, inda da ci ƙwallon guda biyu ne ya samu damar cika ƙwallon shi ta 910, wanda ya ba shi damar mafi yawan zira ƙwallaye a duniya da ƙwallo 910, wanda ya rage mai saura ƙwallo 90 ya haɗa ƙwallon shi guda 1000. Shine zuwa yanzu ya fi kowane ɗan ƙwallo zira ƙwallaye tsakanin ƙungiya da ƙasar shi ta Portugal. Ga sakamakon wasannin ƙasa da ƙasa na wannan mako. In dai ba ku manta ba, zakarun duniya wato Argentina ta sha kashi ne a hannun Paraguay da ci 2-1, a yayin da Slovenia ta sha kashi a hannun Norway da ci 4-1, a yayin da ita kuma Belgium da Italy, inda Italy ta ba ta kashinta a hannun inda Italy ta ba Belgium kashinta.
Da ci 1-0. Faransa da Isra'il kunnen doki suka buga duka 0-0, sun buga 0-0, inda Greece da Ingila, Ingila ta lallasa Greece da ci ƙwallo 3 ba da ci ƙwallo 3-0, ci ƙwallo 3-0, yayin da Venezuela da Brazil suka tashi kunnen doki 1-1. Sweden ta sha kashi ne a hannun Spain da ci ƙwallo 2-1, inda Portugal ta zazzaga ma Poland ƙwallo 5-1, yayin da Scotland ta lallasa Croatia da ƙwallo 1-0. A nan ne muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Ba ku manta ba, kuna tare da gidan TV nan ne mai albarka, Taskar Wasanni TV. Idan yau ne ku fara ziyartar mu, ku daure ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin mu ci gaba da suburbuɗo muku labarai masu mahimmanci na ƙwallon ƙafa. Ni ne naku Taskar Wasanni TV, farin cikin ku abin alfaharinmu.